الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmi na wannan gari na Dondoriya a ƙaramar hukumar Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria. Barkanmu da asuba, barkanmu da yamma, kuma barkanmu da azumi, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci da yake mafi tsadar lokaci ne a rayuwar ɗan adam, shine lokacin azumin watan Ramadan. Kamar yadda sanarwa ta gabata, muna matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske da zuwan wannan gari na Dondoriya a ƙofar gidan jauron gari, shugaban jarabe na Akko Local Government gaba ɗaya. Ga mu gaban 'yan uwanmu, mun kawo muku ziyara ta musulunci don mu gaisa da ku kuma mu isan muku da saƙo na Allah. Ba wai don ba ku sani ba, mu yi tunatarwa. Ƙur'ani ya ce wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ka tunatar saboda tunatarwa tana amfanin mu'minai. A yi haƙuri, ba mu samu zuwa da wuri ba saboda uzuri, amma dai ɗan abin da za mu yi Allah zai sa albarka insha Allah. Kuma wannan shine zuwa na farko, insha Allah za a ci gaba da zuwa lokaci bayan lokaci da yardar Allah. Garin Dondoriya a gari ne mai tsohon tarihi, daɗaɗɗen gari, kuma za ku yi mamaki ƙwarai, ni da nake zaune gabanku shekaru 30 da wani abu da suka wuce ina zuwa garin nan ciyawa da ƙafa tun muna yara ƙanana daga cikin garin Kumo, unguwarmu unguwar Okwel. Ka san yaro da wasa, a banza banza sai mu take gurin nan mu taho. Akwai wata ciyawa da muke nema da wata ciyawa da ake samunta in an zo karali ake cewa komi wani mai kanan naɗo ɗin nan, harɗiya ko da harɗiya da kuma wannan yamɓururu ɗan uwana. To tun daga can muke zuwa. Kuma abin da zai baku sha'awa kawai, yarinta tana da daɗi wallahi. Ni ba sa ni aka yi ba, kuma ba wai tsananin buƙatar in zo ne ciyawar ba, kuma ne ciyawar ba ma tumakin gidanmu nake kaiwa ba, abokanai nake bi kawai. Ina sha'awar ni ma in ga na yiwo ciyawa in je bakin kasuwa in kasa ta a bani kuɗi na in soke. A je gida a ta ina ka je, ina ka je, in sha tsumagiya da duka, amma gobe sai na fita. Da haka na san garin nan kawai da na shigo garin sai nake ga kaina ya juye. Waɗannan shekarun 30 ko 20 da wani abu haka, wallahi a'a, an ka ɗebe 30 ɗin a cikin shekaru na kuma ai kaɗan ne ya saura ai. Ai ba ina jariri da zo ba ai. Wallahi kuwa da ƙafa muke tahowa wani lokacin ko mu garo taya da sauransu. Duk hanyar nan da na santa. Yau kaga ikon Allah, gashi Allah ya kawo ni wannan gari, zan zo in haɗu da iyayena da 'yan uwana da wasu abokanaina da wasu kuma ƙanne da 'ya'ya ma. Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Amma lokacin da nake zuwa ba wanda na sani. Kawai dai muna dai zuwa gari mu bi gonakin gari haka, ko in wani uzuri ya shigo da mu haka haka dai a shiga a yi fisha, kamar yadda 'yan Kumo suna shigowa nan ai. Allah ya yi wa wannan gari albarka tun muna ƙananan yara mun san garin nan, mun san sunan garin nan. Mu a lokacin mun ɗauka kamar unguwa ne ma da sauransu. Allah ya sa muku albarka. Wannan shine zuwanmu na farko. Abin da nake so ne wannan nasiha shine 'yan uwana, Wato mu gode wa Allah akan ni'imar musulunci. Muhadarar ko laccan ko taken wa'azin shine godiyar Allah akan ni'imar musulunci. Godiyar Allah akan ni'imar musulunci. Duk wanda ya zama musulmi ba yi da abin da zai iya gaya wa Allah illa ya ce alhamdulillahi. Ko ba komai, duk wanda yake sallah, ko ya yake rayuwa, ko yaya, inda ya kwanta ya faɗi ya mutu, to ana kyautata zaton zai samu rahamar Allah tunda ya mutu yana musulmi yana sallah. Komai rintsi. To amma duk wanda kuma ba musulmi ba ta kuskure masa ya mutu baya kalmar shahada, baya la ilaha illallah, baya sallah, ya kuskure ya mutu, to makomarsa wuta ne. Allah ya yi alkawari, manzan Allah ya sanar da mu, ya gaya mana cewa matuƙar mutum ya mutu baya kan milla, to ya yi asara kuma ya taɓe. Da haka ku riƙe wannan dama da Ubangiji ya baku, da Allah ya ce mana wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Kar ku mutu, kan wani ya bari mutuwa ta riske shi face yana musulmi. In har za ka mutu, to duk inda za a tsunduma ka mutu kana la ilaha illallah, sai a ce alhamdulillah, mun gode wa Allah, ai wani ya mutu yana musulmi. To amma musuluncin nan ba suna ba ne, ba faɗa ne a baka ba kawai, aiki ne shine musuluncin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Makka, an haife shi a garin Makka, ya yi wayo a garin Makka, ya yi wasan yaransa a garin Makka, ya yi guje-gujensa a garin Makka, duk abin da zai gaba ɗaya ya yi a garin Makka. Ya tarar da mutanen Makka ba sa sallah. Babban tashin hankalin da annabi ya gamu da shi, kuma Allah ya ɗora masa, ya ce ina so ka sa mutanen garin nan su rinka sallah. Ya tarar da su daga mai bautar gunki, mushriki, sai wanda yake kafiri ne tsantsa, shi ba ma gunkin yake bautawa ba, kawai shi arne ne. Hasan akwai mushriki, kafiri mushriki shine wanda kafiri ne kuma yana bautawa gunki, yana bautawa itace ko rana ko wata dabba ko wani tsuntsu ko dutse. Wannan kafiri ne mushriki. To akwai kafiri tsagwaron kafiri arne, wanda ake cewa arne. In an ce arne, wanda shi baya sallah, bai yadda da sallah ba, bai yadda da azumi ba, bai yadda da annabi Muhammadu ba, bai yadda da musulunci ba, sannan kuma baya bautar gunki kuma. Shi ba za ka ga gunki a gidan shi ba, kuma bai yadda da ɗan uwansa kafiri mai bautar gunki ba, bai yadda da shi ba. Kawai shi dai ka bashi arne ne kawai. To duka annabi ya ci karo, ya yi ta fafatawa da waɗannan mutane waɗanda ba musulmi ba. Ya ce to ta ina zan fara? Ta sama zan fara ko ta ƙasa? Allah ya ce da shi ka fara da danginka, 'yan uwanka. Daman asalin mai wa'azi to ya fara da 'yan uwansa, ya fara da danginsa. Yanzu kun ga magana ta gaskiya, ni a matsayina na ɗan uwanku, ɗan Kumo, haifaffen Kumo, da bai kamata a ce na koma Kano ba. Ya kamata na fara buga wa'azi a Dondoriya, na shiga Bangu, na shiga Jauro Gale, na shiga Wuro Bokki, na ko ba ka bane, duk waɗannan ƙauyukan. To amma ga su Malam Murshid, su Malam Abubakar sun wakilce mu. Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin, ka fara yin wa'azi wa danginka na kusa da kai. Da haka dangi na kusa su suke da hakkin a fara faɗakar da su Allah ya ce, annabi ya ce. Haka annabi ya zo ya hau dutsen Safa, ya miƙe, ya kira duk ‘yan uwansa, duk danginsa, ya wane wane, suka amsa, ya wane wane, Suka amsa. Ya gidan suwa ne? Suka amsa. Duk ya bi gidajen danginsa, ya ce ku zo. Suka zo. Ya ce kun taɓa gwada ni akan ƙarya? Kun same ni na taɓa muku ƙarya? Suka ce ma jarrabna fika kadhiban, ba mu taɓa yin ƙarya ba, mu taɓa jin kayi ƙarya ba. Jama'a ku lura da wani abu, manzon Allah annabi mu bai taɓa ƙarya ba. Kai ba ma shi ba, Usman bin Affan sahabinsa ya ce wallahi ban taɓa yin ƙarya ba ko a jahiliya, ballantana a cikin musulunci. Usman bin Affan ƙarya fa, mutum ya faɗi magana ya ƙarya, ce bai taɓa yi ba. Ya ce kuma ban taɓa zina ba. Malam kaji masu imani. Suka ce ba mu taɓa ganin ka kayi ƙarya ba, bal ma muna ce maka aminu. In an ce mutum aminu ana nufin amintacce. Ya ce idan na ce muku a bayan dutsen nan akwai wata rundunar yaƙi da ta taho za ta yaƙe ku, a kuntum musaddiqiyya, za ku gaskata ni? Suka ce ƙwarai kuwa, yanzu in ka ce mana akwai wata rundunar yaƙi a bayan dutsen nan, duk da ba mu ganta ba, mu mun yadda ba za ka mana ƙarya ba. Ya ce duk abin da na gaya muku kun yadda gaskiya ne? Suka ce ƙwarai. Sai ya ce da su to ina shaida muku ni annabin Allah ne, Allah ya turo ni gare ku. Inni nadhirun lakum baina yaday azabin shadid, ni mai gargaɗi ne gare ku, dan uwanku ne ni, kuma yau Allah ya turo ni ya naɗa ni annabi. Ku yi sallah. To aiki ya jiga, sun ɗaure kansu, ya ɗaure su. To sallah kawai sai Abu Lahab, babbansa ne Abu Lahab dai, babban annabi ne da Allah ya ce tabbat ya da Abi Lahabin wa tabba ma agana anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zata lahab wa mar'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Wannan ayar suran nan gaba ɗaya ta sauka ne akan mutum ɗaya da shi da matarsa, Abu Lahab da shi da matarsa. Baffa yake ga annabi amma kafiri ne malam, mai kuɗi ne kuma kafiri ne. Ba wanda ya iya magana ya ce wa manzan Allah kaza, sai Abu Lahab ya ɗaga hannu ya ce Ali hadha jama'atana ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad, ya kai Muhammadu, akan wannan zancen ka tara muka ce mana mu zama musulmi mu rinka sallah. Kawai sai ya zagi annabi ya ce tabballaka ya Muhammad, inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi wa inna. Kawai ya zagi annabi. Kalmar tabballaka ya Muhammad zagi ne gare shi. Annabi ya yi shiru, bai ce komai ba. Mai wa'azi daman dole ya koyi haƙuri. Dole idan mutum zai je wa'azi ya sha ruwan haƙuri, ya shiga makarantar haƙuri. Ba dole ba ne in ka je wa'azi ka faɗa dole a bi, a'a a'a. Kawai ya ce wa mutane a watsi a tafi a rabu da shi. Ya ce ba na ce muku ba sai da na tambaye ku ba, kun taɓa ganin na yi ƙarya? Kun yadda in na ba ku labari za ku karɓa? Ban gaya muku ba? Kuka ce kun yadda da ni? Yanzu dan na ce ku yi sallah ku yi kalmar shahada shine ba ku yadda da ni ba. To wannan shine kufrul juhud wal inad, kafirci na ƙin Allah. Wallahi sun yadda annabi gaskiya yake malam. Kafiran nan sun yadda annabi gaskiya yake, amma taurin kai da ƙiyayya, dan me za a ce Muhammadu zai zo musu da sallah? Hai malam, daga nan aka fara ƙulla gaba. Allah ya ce ka je ka ci gaba da wa'azi, fasda bima tu'mar, fito ka ci gaba da wa'azi da abin da Allah ya umarce ka, ka kau da kai ga mushrikai ko jahilai. Annabi haka ya ɗauki wannan addini malam, yana tallatawa, yana bi gida-gida, yana ku karɓi musulunci, ku yi sallah, ku ce la ilaha illallah. Sai a je taron kasuwa sai ce ya qaum, ya ayyuhan nas. Kasuwa fa, ana cin kasuwa.
Qulu la ilaha illallah tuflihu. Ku ce la ilaha illallah za ku rabauta. Malam, haka yake tallan addinin, kamar yadda 'yan siyasa suke bin ƙauyuka suna tallan jam'iyya, shi kuma manzon Allah yana ɗauke da ƙwaryar musulunci. Ta inda ya je sai ce jama'a ku ce la ilaha illallah ku rabauta. Suna faɗa sai ce ku kama sallah. Idan ya faɗa, wasu su kalle shi su tafi, wasu su tsaya su saurare shi su ce sai wani lokaci, wasu kuma su karɓa. Haka yi ta tallata addinin nan. Malam, kun san Ka'aba ko? Ɗakin Ka'aban nan malam, an yi lokacin da annabi yana raye, wallahi malam, abin da ake a ɗakin Ka'aba annabi bai isa hana ba. Sai da aka rataya wa ɗakin Ka'aba gunki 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 guda 360, gumaka na itatuwa da na duwatsu, saboda tsabar wulaƙancin kafirai. Ɗakin Allah fa, Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka gina shi. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Annabi Ismail da baban shi Annabi Ibrahim suka zo suka gina wa Allah ɗaki. Ɗakin na Allah ne, ɗakin musulunci ne, amma sai da aka zo aka fi ƙarfin annabi, aka rataye gumaka. Ɗakin nan ba na gumaka ba ne wallahi. Amma wallahi malam, haka annabi zai shigo yana kallon gumakan nan, bai isa ya taɓa ba. Na'am, haka musulunci yake, addini ne na haƙuri. In kana da ƙarfi ka yi, in baka da ƙarfi ka haƙura. Kai ma za ka zo akwai abin da za ka ga ana yi, wallahi ba kai saka hana ba, ba kai saka hana ba, sai dai kawai ka kyamaci abin ka wuce ka tafi ka bashi. Ga mutane suna saban Allah, ba yanda za ka yi da su. Addini ne na haƙuri. Ni dai a karan kaina zan je ne sallata, zan yi azumi na, 'ya'yana za su yi, ba wanda ya isa ya hana ni. To amma kuma za a zo lokacin da in baka da fawa ba kai saka hana wani ba. Haka yi ta wa'azi, sai su zo gindin ɗakin Ka'aba, mai kwan su bauta wa Allah, kawai sai su zo suna bauta gunki. Wannan abu yayi wa annabi ciwo, yayi wa annabi ciwo, ya ji ba daɗi malam. Wata rana manzon Allah ya zo yana yin sallah, yana kallon ɗakin, tunda Allah ya ce kalli Ka'aba ya sallah. Ka'aba ɗin nan ita ce tsakiyar duniya malam. Idan da ka auna gabar da yamma, kudu da arewa, wannan ɗakin Allah shine tsakiyar duniya. Saboda me yasa aka sa ɗakin Allah tsakiyar duniya? Saboda da'awar farko ta tauhidi, da'awar kaɗe ta Allah, ya zama daga tsakiyar duniya take fitowa, sai ta yi naso, in ta yi gabar sai ta kai ƙarshe, in ta yi naso ta yi yamma sai ta kai ƙarshe, in ta yi naso ta kai kudu sai ta kai ƙarshe, in ta kai yau musulunci ba inda bai je ba a duniya, sai dai a ƙi ɗauka. Idan mace tana so ta sa maka magi a cikin abinci, magin ya ratsa, sai a sa a tsakiya. Idan za ta zuba ma miya sai ta zuba shi a tsakiya. In mai aka sa sai a sa a tsakiya. Ka san me? In ya shiga tsakiya na so yake ya buɗa ya baji. To shine dalilin da yasa aka sa muku ɗakin Ka'aba a tsakiya. Yau gashi duk nisan duniya, duk kowanne daga cikinmu sai ya buga jirgi ya tafi. Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da ƙafa suka yi ta tafiya. Annabi ya ta da'awa a wannan wuri, ya zo iya sallah. Malam, kafiran nan suna kewaye su sha giya a wurin, har giya fa suke sha giya a ɗakin Allah malam, su shirka. Kulob, kun san kulob ko kun san gurin dandali, gurin shaƙatawa ko? To nan suka mai da ɗakin Allah kawai zaman hira, a yi fito, a yi ƙara, a yi rashin mutunci. Kuma annabi yana garin Makan, ba yanda zai yi, lokaci bai yi ba. Ya ta wa'azi, mutane yan kaɗan ne suka yi imani, shi kaɗan, ba su da yawa. Ya zo yana sallah wata rana, yana kallon ɗakin Ka'aba, Kafiran nan malam suka je suka samu timbin raƙumi na kashi, kun san tumbi ko na dabba, da zawayi da tarkace, ya yi sujjada kawai suka ɗebo tumbin kashin raƙumi. Tumbin raƙumi malam ƙato ne, saboda raƙumi sai ya sha maka ruwa drum guda. Ƙato babba ne, mutum yana iya shiga ya lulluɓa. Wallahi haka suka je suka ɗebo shi malam da wannan ba hayan, kawai suka zuba masa a gadon bayansa, suka lulluɓe kansa da shi. Kawai sai dai annabi ya ji shi a cikin kashi, sallallahu alaihi wasallam. Ya yunkura zai tashi ya ji kashi. Yassa na Fatima ita ce ta zo ta ɗauke wannan tumbin, ta jefar, ta juya, ta zazzage su, ta ce kashe shi za ku yi dan ya ce la ilaha illallahu, dan ya ce ai sallah za ku kashe shi? A taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Kashe mutum za ku yi dan ya zo muku daga Ubangijinku da gaskiya, ya ce Allah shine Allah shi shi kadai, ba bautar rana, ba bautan wata, ba bautan gunki, ba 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 ba. To mace ce tana da daraja a idan ko kafirai suna ganin darajar mace, ba wanda ya taba ta, aka suka ƙyale ta. Kaji wannan? Wata ranar Sayyidina Abubakar ya ga an yi wa annabi wani abu ba daidai ba a nan, ya zo ya magana, ya ta magana, ya ta magana, ya ta faɗa cewa yaya annabi ya zo da gaskiya ba za ku bi ba. Wallahi malam da suka kama sayyidina Abubakar suka rinka dukan shi, kashi suka bashi a gindin ɗakin kaban nan. A tarihi aka ce wallahi bayan takalman suka ɗauka suka rinka duka. Hasan mutum zai dake ka in ya wulaƙanta ka sai dake ka da bayan takalmi, da bayan dukan wulakanci kenan, duka da bayan takalmi. Haka suka yi ta dukan Abubakar. Wallahi a riwaya aka ce sai da suka kumbura shi, ya kumbura bum, fuskarsa sai da ta cika gaba ɗaya ta kumbura, ba a iya gane shi. Yana kwance a wurin, in wani ya zo wucewa bai zai gane Abubakar ba ne. Ranga-ranga aka kai shi gida. Saboda me? Saboda wannan Islam din, saboda wannan musulunci. In taƙaice muku tarihin yana da yawa. Rayuwar annabi a Makka sai da ta kai ga wallahi malam ya je ya ɓuya da shi da 'yan musulmin da suke tare da shi. Ya ɓuya a wani gida da ake ce da shi Darul Arqam ibn Abil Arqam, Darul Arqam da ake cewa, ko Shaibu Abi Talib. Wannan Shaibu Abi Talib din sai da annabi ya shekara 3. Shinge ne gaba ɗaya, bai wuce wannan ƙofar nan da muke wa'azi ba, bai wuce haka ba. Gaba ɗaya musulmin duniya a nan suka haɗu da annabin da shi da iyalinsa da 'yan uwansa da musulmi duka a nan suka zauna. A nan za su yi sallah, a nan za su yi kaza a zahar, la'asar. In dai sun fita sai dai su fita a ɓoye, ba su isa su je su yi noma a garin ba, ba su da yanci. In sun je sayan kaya an kafa doka ba za a sayar musu ba a kasuwa. In sun nemi aure ba za a ba su ba. Takunkumi aka sa musu malam sai da shekara 3. Yanzu ku kwatanta yanzu a nan inda muke tsaya ana ƙofar Jauro a nan, Allah ya kiyaye a ce wai an kawo wani abin da za mu yi wata ɗaya a nan a yadda muke ba wanda zai motsa. Haba malam, ai labarin ba daɗi. Kaga dai da iska da komai da komai ko? To wallahi annabi sai dai shekara 3 bai fita ba. Annabi ya ta addu'a, ya ta addu'a. A lokacin Umar ibn al-Khattab bai musulunta ba. Umar bai musulunta ba. Yar uwarsa ma ta musulunta da ɗan uwan da mijinta. Umar ya je ba shi kashi, duka ya masa saboda ya yi imani da annabi. Annabi ya ta addu'a ya ce Allah sa Umar ya musulunta, Allah ka sa Umar ya musulunta. Saboda Umar yana da ƙarfi, Umar yana da fawa. Umar idan yana yawo a Makka da takwabinsa a kafaɗa, ai baya juriya, takwabi da sanda. Har bayan ya zama musulmi din yana kan sabi da sandarsa yake yawo. Kana yin wani ba daidai ba sai dai ka ji kwal ya kwala maka. Baya ɗaukan wargi, jarumin mutum ne mara tsoro.
Kawai sai Allah ya karɓi addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai sai Umar wata rana ya zo ya ce wa ƙanwarsa, ya ce, ke nuna min ina Muhammadu yake. Ta ɗauka zai je wa Annabi ta'addanci ne, kamar ba za ta gaya mai bai ce ki nuna min. Ta nuna masa. Ya shiga wannan gida, ya je wannan gida zai shiga, ya tarar da shi a rufe. Ya ƙwanƙwasa, ya ƙwanƙwasa, ya ƙwanƙwasa, ba a buɗe ba. Annabi ya je ana ƙwanƙwasawa, ya ce wa sahabbai, wa zai je ya buɗe? Saboda ana cikin tsoro a lokacin, musulmi suna tsoro, kowa ya kasa tashi. Annabi ya nuna Hamza, ya ce ina Hamza? Ya ce gani. Ya ce tashi ka je ka buɗe. Sayyidina Hamza ya zare takwabi ya miƙe, ya ce na san Umar ne. Yau in Umar yana so tsohuwarsa ta haifi wani Umar ɗin ba shi ba, ya zo ya taɓa mu a gidan nan. Ka ji jarumai malam, haka ake son namiji, ba wai mace ba. Jarumi sosai, tsayayye, ba tsoro. Amma ka zo matsoraci, bera ya kore ka a ɗaki, bera. An zo ana sallar tarawih a wani masallaci, pop, sai gafiya ta fito daga wani gida, gaba ɗaya masallacin sai da suka watse. Gudu, wani ya ɗauki, wani mai gida ya ɗauki sallaya sai ya faɗa kwata ya karye, wani ya tsallaka ya je ya faɗi bakinsa ya fashe, ladani shi ma ya kama gabansa. Wa yake neman liman, wa yake magana gafiya? Sai liman ya juyo gaba kuwa, sai can wani ya zo ce kai jama'a, wallahi gafiya ce. Mutane matsorata ne malam, yanzu dan abu kaɗan zai tsorata su. Sai da Hamza ya ce zare takobi ya buɗe ƙofa, ya ce zo ka shigo. Umar yana shigowa sai Annabi ya ce haza Umar, ga Umar ya zo, wa ghurratul Islami baina ainihi, ga ƙurar musulunci na ganta a tsakanin idon Umar, yau Umar zai musulunta. Allahu akbar. Kawai Umar sai ya ce ya Rasulullah, a bani kalmar shahada, yau zan yi sallah. Mutane suka yi mamaki, kai ne za ka yi sallah? Ya ce zan yi sallah. Kawai Annabi ya bashi kalma. Malam yana karɓan kalmar nan sai ya duba gefe, ya duba dama, ya duba hagu, ya ce me ake wai anan? Aka ce ba ku kuka tsare muka nan? Ya ce mu fita. Ya ce da manzan Allah da su Hamza da kowa, ya ce zan wuce gaba da takwabi, duk wanda yake son tsohuwarsa ta sake haifan mutum sabo a gidansu ya zo ya tsare mu a hanya. Malam, musuluntan Umar shine dalilin yancin musulunci, shi ya fitar da mutane. Ya ce a fito garin Makka, duk inda musulmi yake so ya kira sallah ya zo ya kira sallah. Malam, da Umar ya fito da musulmi a bayan shi gaba ɗaya, kowa ya fito zai yi musulmi wani abu, sai ga Umar da takwabi, sai ce wu Umar ya lalace, Umar ya lalace, Umar ya shiga addinin yara, Umar ya shiga addinin su Muhammadu, Umar ya shiga addinin baki. To sai musulunci ya samu yanci, aka fara kiran sallah a cikin Makka. Yau gashi Makka ita ce zuciyar musulunci. To babban abin da yake daga musulunci a gari shine kula da sallah. Ku gina masallatai, ku kula da addini, ‘ya'yanku su je masallaci, ku kula da islamiyya. Yanzu na ji daɗi ina shigowa garin nan, abin da na ci karo da shi makarantar islamiyya, ga yara nan masha Allah. Kun ji daɗi mutanen Dandoriya, ku gode wa Allah.
Jan hankali game da yaran tarbiyya ma.
Allah ya tsaya muku. Kuma ku samari kun ga yanzu ga su nan ku ne majority kuke tsaya nan gurin. Na ji daɗi. Wani ƙauyen malam in mun je wa'azi dattawa ake tara mana, matasan duk ba sa nan, amma Dandoriya gashi a cike da matasa. Dan Allah ku riƙe musulunci. Kuma na yi muku alƙawari in Allah ya sa da in baɗi da rai da lafiya na dawo zan zo garin nan. In ma ba baɗin ba, in ma wani ziyara ya kawo ni na wa'azi a garin Kumo, in dai zan kwana, to za mu ga yadda za mu ƙuƙuta mu zo, saboda waɗannan samarin kayan tafiya ne. Insha Allahu ta'ala ku zo ku yi addini, a daina shaye-shaye, a daina sace-sace, a daina ɗauke-ɗauke, a daina bin mata, a daina duk abin da zai iya lalata rayuwar ɗan adam. Kun ga yadda annabin ku ya sha wahala akan wannan musulunci. To ya ƙare rayuwarsa ne akan yaɗa kalmar la ilaha illallah. La ilaha illallah kuma bata yadda da sata ba, bata yadda da fashi ba, bata yadda da ɗauke-ɗauke ba, bata yadda da bin mata ba, bata yadda da ƙin sallah ba. Ba a faɗa, ba a ƙiyayya. Ku daina shiga bangar siyasa.
'Yan siyasa su lalata ku, su ba ku makami, su ba ku ƙwaya, su bar ku a ƙauyenku kuma su ba ku makami, su ba ku ƙwaya. Kar ku yi, wallahi an waye yanzu, duniya duk an waye. Ka zo ka kawo mana alheri garinmu, amma ba za ka ba mu ƙwaya ba, kuma ba za mu sari kowa ba, kuma ba za mu zagi kowa ba, kuma ba za mu ci mutuncin kowa ba. Siyasa ra'ayi ce, duk abin da mutum ya ga dama zai iya ji yayi, amma magana ka yi amfani da ni in zagi wani ko in ci mutuncin wani, wallahi ba zan yi ba. Da haka ku dage, Allah zai tsaya muku kuma Allah zai taimake ku insha Allah ta'ala. Wannan ita ce iya 'yan nasiha da zan iya yi saboda yanayin lokaci. Zan dakata anan insha Allah. Allah ya muku albarka, kuma Allah ya sa alheri a wannan gari, kuma muna muku fatan alkhairi, kuma ana muku albishir insha Allah cewa kun samu shugaba na gari. Jauron ku mutumin kirki ne, da shi muke karatu yanzu haka ɗin nan, za mu yi karatu gobe kuma da shi za mu yi karatun nan. So kun ga wannan abin alheri ne ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khairan.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dokta, Allah ya saka da alkhairi. Kuma gaskiya a takaitaccen nasiha malam yayi, amma mai ratsa zuciya ƙwarai da gaske. Dalili shine ya ɗauko mana tushen addinin namu, ya mana bayani a kai. So wannan shine ake cewa wai in kunne ya ji, gangan jiki kuma sai ya tsira. So don haka musamman magana da ya karkare da ita dangane da 'yan uwa matasa. Matasa su ne ƙashin bayan kowace irin al'umma. Duk lokacin da ake so a yi wa al'umma illa, to sai a illata matasansu, daga nan an gama da ku wallahi. Don haka 'yan uwana matasa, wannan nasiha da jan hankali da malam ya mana, don Allah, don Allah mu ɗauke ta da muhimmanci. Maganan shaye-shaye ka bar shi. Allah ya halicce ka, ya maka hankali. Allah ya fi ka sanin me ya dace da kai, shi yasa ya baka hankali. Kar ka kau da hankalin da Allah ya baka, ni'ima ce Allah ya maka. Ka gode wa Allah akan ni'imar da ya maka. Ka taimaki iyayenka, ka kawo wa garinka zaman lafiya kamar yadda malam ya faɗa. Kar ka zamanto mai ɗagawa al'ummanka hankali, mai ɗaga. Gashi nan shi malam ɗin yana tutiya da wannan gari na Kumo da yankin Kumo gabaki ɗaya. In ya zo ya ziyarci can, ya ziyarci can, duka yana ji a ransa cewa 'yan uwansa ne. Don Allah, alkhairi ya kawo mana ko ba alkhairi ba? Alkhairi ne. Yanzu inda ba wannan layin ya ɗauka ba, inda wani layi daban ya ɗauka, yaya? Sai a yi ta cewa ta wane ya shigo gari yau kuma an shiga uku, ko ba haka ba ne? To kar ka bari a shaide ka da irin wannan ɗabi'a ɗin, gara a shaide ka da ɗabi'a ta alkhairi. So don haka 'yan uwana matasa, don Allah mu gyara kawunanmu, mu gyara garinmu, saboda ƙanana masu tasowa su zo su yi koyi da mu. Allah ya taimake mu, Allah ya albarkaci wannan gari namu na Dondoriya, Allah ya albarkaci ƙaramar hukumar Akko da jihar Gombe da Najeriya gabaki ɗaya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Kamar yadda malam ya faɗa, shi Jauro gaskiya kusan Allah ya taimake mu, inda shugabanni duka za su zamanto irin waɗannan da an ci nasara. Don ko kwanan nan mun je yankin Bauchi can a Kafin Madaki, can wani lungu Kumin Dolo, tare da Jauro muka je. Allah da ikonsa kuma sarkin garin da kansa ya karɓi musulunci, wanda kuma yanzu nan ma haka suna gayyata mu, akwai wasu waɗanda za su karɓi musulunci, kuma da shi Jauron insha Allah da shi za mu je. Kun ga wannan ai ba ƙaramin nasara ba ce a ce shugabanku yana da kishin addini irin wannan. So Allah ya taimake mu, Allah ya mana albarka a garinmu da ƙasarmu gabaki ɗaya. Kuma za mu buƙaci shi Jauro ya ɗan faɗi kalma ko ɗaya biyu, kasancewan lokaci ya riga da ya ja, sai a samu liman kuma sai mana addu'a. Allah ya saka da alkhairi, masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبع لهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم. Ina mai godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai kuma da cikin ikonsa da yardarsa ya kaddare mu da zuwa wannan rana, ya haɗa mu a wannan gari, kuma ya haɗa mu a wannan wata mai alfarma, kuma ya ainihin karrama mu da ainihin babban bako, malami na ƙasa da ƙasa, ya kawo mana ziyara wannan gari namu, duk da ƙarancin garin da ƙanƙantan garin, amma ya duba irin dangantaka na zumunci da ke tsakanin Dondoriya da kuma ya kawo mana ziyara. Muna godiya, ba abin da za mu ce malam sai dai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa masa a mizani. Wannan wata kuma Allah ya sa mana daga cikin bayan da za a yanta a ciki. Kuma muna godiya, godiya mara misaltuwa, mara iyaka. Sannan kuma muna neman alfarma malam ya taya mu da addu'a. Ya dai taho ya ga yanayin yadda hanyar mu take. To malam ya sa mu a addu'a don hanyar ta haɗa Dondoriya, Joro, Gale, Garaza, Bangu, Ya taya mu da addu'a wajen Allah ya ba mu nasara mu samu wadda zai mana wannan aiki, ko a gwamnatance ko a hukumance ko ma dai ta wani hanya dai, mu dai mu samu a mana hanya shine babban damuwar mu yanzu. Saboda yanayin gari ne wadda ya haɗa garuruka, kuma ga amfanin gona, inda muna so wajen fidda amfani muna samun matsala. Sannan kuma malam ya taɓa mana abin da ya fi mana damuwa shine tarbiyyar yara, ya yi bayani a kansa. Muna fata Allah sa a ɗauka a yi kuma aiki da shi. Mun gode, Allah saka kamar da ku zo lafiya, Allah mai da ku gida lafiya, Allah ba mu albarka da ke cikin wannan wata. Assalamu alaikum. Ina Malam
Za mu buƙaci liman sai ya zo ya mana addu'a.
Malam.
To, ina na'ibi?
Zo ka mana addu'a.
Yauwa, to sai ka wakilce shi. Allah ya saka muku da alkhairi. Masha Allah. To, duka ɗaya ne ai, Allah ya taimaka. Masha Allah.
To.
Matso kusa da abu.
To, ayi salati manzo sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. Wannan malami, Allah ka sanya albarka a cikin rayuwa. Allah ya sa wannan karatu da ya mana da mu da muka saurara, Allah ya sa sakamakon mu gidan aljanna. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.